Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Zamu tashi akan uhibbun nabiyyal hashimiyya Muhammada ajalal wara zatan wa asalan wa mahatida wa adayabahum nafsan wa adawalahum niyada adaba lahu rahmanu nasha'an wa maulida fama zala mimman khalafa al-haqqa yabra'u. Shaykh Abdurrahman Al-Fazazi ya ci gaba da magana da uhibbun nabiyya. Yace lalle ina son wannan annabin, uhibbu ina son annabiya, wannan cikakken annabin da kowane annabi yake ƙarƙashinsa. Ya ce annabi ne, to ba a iya annabtaka sai na Rasulullahi ya tsaya ba, shi manzo ne, ba ma a manzantaka ya tsaya ba, shi ulul azami ne, ba ma a ulul azamin ya tsaya ba, shi fa kana qaba qausaini aw adana ne, ba ma a nan ya tsaya ba, shi mai warafa'ana laka dhikiraka ne, ba a nan zaka bar manzon Allah ba, shine wanda Allah ke taya shi aiki, ba nan zaka ta tsaya ba, shine mai wama yandiku anil hawa, ba nan zaka bar shi ba, shi rantsuwar kudura ne, shaidar rububiyya ne, mataki ne na bin Allah, ƙofar Ubangiji ne, dalilin biyayya ne, sababin ɗayanta Allah ne, gatan bayi ne, faharin mai bayi ne, katangar manzanni ne, macecin al'umma ne, annabin duni, rahama ce ta kulliya, shi rahamatul kulli ne kuma ainur rahamati, inda duk ka juya manzan Allah gwani ne. Saboda in an ce annabi, wani annabi annabi ne ba manzo ba ne, bai kai matsayin manzo ba, wani kuma manzo ne amma shi ba ulul azama ba ne. To kakka da an ce ya ce uhibbun nabiyya, ina son wannan annabin, ka ɗauka annabi ne kawai. A duk matakai da ka tsani shi ya ƙure malejin daraja. Duk abin da za ka faɗa akan annabi in dai matsayi ne wajen Allah, to annabi ya kai shi bango. Kurum shuru ake akan Rasulullah. Kai dai wato azziruhu wato waqiruhu, mu taimaka akan al'ummar Rasulullahi, mu taimaka kanmu da kanmu. Wato waqiruhu, mu kai makura wajen bawa annabi daraja da ƙadari da kuma girmama shi gaya makura, duk wata daraja mai kawa annabi. Kai dai karkace masa Allah, karkace masa dan Allah, ba a yi masa sujjada. Amma duk girma da ka sani annabin nan ya mamaye shi. Alhashimiyya, kuma ba hashimin dangi ne, Muhammada mai daɗin suna, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace uhibbu, ina so, ina so. Sannan fa in ba shi ba imani, duk cikar imaninka kai ba masoyi ba ne sai in ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaya so. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a hadisin Sayyidina Umar, Anas bin Malik, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Hadisin hasani ne, bayan kuma hasani ne hadisin azizi ne, mutum biyu ne suka rawaito shi daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imamuna Anas bin Malikin ya rawaito shi, Imamuna Abu Huraira ya rawaito shi. Annabi ta la yu'minu ahadukum, babu ɗayanku da yake da imani, ba wani mai imani, duk wani mai imani ba shi da imani, ko ma waye waye mai imani ce, babu wani mai imani. Mai imani sai wanda iso ni, ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya so ni kuma so.
Sanda zai so ni, ya so ni fiye da iyaye da 'ya'ya da mutane gabaki ɗayansu. Wannan shi ake kira mai imani. Wani wannan kuma ba shi da imani. To ya ake son manzan Allah? Shi ta maganar Sayyidina Umar bin Khattab da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fito musalsal yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar yana jin daɗi yana hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kisha da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ina son ka. Ya Umar, kamar ya ina son ka, kana so na? Yace i, ai ji nake son ka nake, in ban da ran da yake tsakanin haƙarƙari na, ji nake babu abin da nake so fiye da kai ya Rasulullah. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai ya cire hannunsa daga jikinsa. Yake cewa ai baka cika ba ya Umar. Kamar ya ce sai ka so ni fiye da ran da yake tsakanin haƙarƙarinka sannan ka cika. Sai na Umar sai ya jugum, kai ka ce yana mai tunani. Sai ki ce haka ne ya Rasulullah, ina son ka fiye da uwa da uba, fiye da ran da yake tsakanin haƙarƙarina. Sai ce yanzu ɗin nan kuka cika. Uhibbun nabiyya. Sai ce ina son annabin nan. To da aka ta la yu'minu, ba shi da imani kowane ɗayanmu sai mun so manzon Allah fiye da iyayenmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da kuma mutane duk, daga kan annabi Adam har zuwa ƙarshe, sai zama annabi ka fi so. Haka in za ka so mutum sai ka so shi dan yana ƙaunar Rasulullah. In za ka ƙi shi, naka baka da wani sababi ka ƙi mutum dan baya son wani in ba annabi ba ne. Inda yana son annabi ya cika maka sharaɗin soyayya. In kuma ba haka ba, sai zama ba annabin ka fi so ba, wani annabin ka fi so. Sa Qur'ani ke cewa gaya musu in kana aba uku, idan har iyayenku wa abana uku, kun fi son iyayenku da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum da kuma ƴan uwanku, wa ashiratukum da kuma danginku, wa amwaluk taraktumuha, ko kuma da duke duke tattalin ta kuka fi so, wa tijaratun ko kuma kasuwancin ku sayar da sayarwa kuka fi so, dan takashauna kasadaha, kuna tsoron katasgaranta, ko kuma wasakin taradaunaha, ko bigiran da kuka yarda da shi shi kuka fi ƙauna, ahabba ilaikum, shi fi soyuwa gare ku minallahi wa rasulihi, fiye da ƙaunar da kuke wa Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, ko kuma ƙaunar da kuke wa yaƙi, ƙoƙari akan tafarkin manzan Allah. Ƙoƙari akan tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ina nufin kawai yaƙi da takobi ba. Ka fito ma ka nemi ilimi, ka koyar da mutane karatu, ka taimaki al'umma, duk abin da yake aiki na biyayya ne. Ka zama adili tsakanin al'umma, ka kafa gaskiya da gaskiya, to shi ma jihadi ne. Ce in wa'annan ne ka fi ƙaunar su fiye da Allah da manzan Allah da jihadi fi sabilihi, to fa tarabbasu. Allah ce ku dakance ni hatta ya ti Allahu bi amri, har Allah ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. To sai ka ga ita ƙaunan nan malam fa ba wai ya kamata ba ne, dole ne ka so annabi kurum, dole ne ka so annabi. Kuma za ka so Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam so irin san da Allah yake masa, ko fiye da san da kai kake wa kanka, sai ka yi haka. Tunda Allah ya ce shi yake so, kai kuma me zaɓinka? Allah shi yake so, kai kuma me zaɓinka? Kana da zaɓi ne? Baka da wani zaɓi kawai. An gane ni? To yake cewa za ka da amal imani man radiya billahi rabban wa bi islami dinan wa bi muhammadin rasulan. Annabi ke cewa la yu'minu ahadukum hatta takunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Duk irin wannan gashi nan barkatai, ba wani excuse ne, kawai annabin dole ne ka karɓe shi. Shine malam yake faɗin haka, yake cewa alhashimiyya, shi ba hashimin dangi ne. Larabawa suna da ƙabilu dangi daban-daban, da banu kaza, banu kaza, banu kaza, amma shugabanninsu Su ne Hashimawa, Ƙuraishawa, Banu Hashim, jikokin 'ya'yan Ƙusayyu, 'ya'yan Annabi Isma'ila, jikokin Annabi Ibrahim alaihi salatu ma nabiyina salam, ko kace alaihi ma nabiyina salatu wassalam. Shi manzon Allah ba Hashimi ne. Ita kalmar Hashimu ta faro da kakansa Amru bin Hisham. To shi Amrun shi ake kiransa Hashimu, mai kirki, mai saukar baƙi, mai ba su abinci, mai musu kaza, mai musu kaza, aka ambace shi da Hashimu. To shi ba Hashimin dangi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ajallal wara zatan, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan talikai cika a zati, mafi girma ne a haƙiƙanin zatin Annabi. Mafi girma a haƙiƙanin zati ɗin nan, za ka samu zatinsa ya cika a siffa ta kamala. Mai kyau ne sayyidina Rasulullah, mai kyau ne a zati. Yana da cikakken jiki mai miƙaƙan gaɓɓai. Duk taron mutane, duk yawan mutanen Annabi yana ciki, kansa kake hangowa. Duk tsayinka, duk inda kan Annabi ya zo, kansa kawai ake hangi. Ga cika ta ma'ana, in gajajjeru ne suka zo sai ga ma'aiki yayi daidai da su, in dogwaye ne kuma sai ya haye su. Mai kamammiyar halitta marke, wanda ga mutum ya daɗe jikinsa kamar matashi, mai gogaggiyar fata, masaƙula gogaggiya, fari ne tas manzon Allah. An sha launin farin jaja-jajen launi, mai miƙaƙƙen gabbai. Allah ya masa wani ado da yarfin rarrafan gashi a jikin hannayensa da matsansa, haka har cikin cikinsa zuwa ƙirjinsa, haka ƙafafuwan ƙwaurinsa har zuwa kan yatsunsa, gashin Annabi a kwakwance yake. Yana da kansa babba ne, yana da dinjin gashi sosai manzon Allah. Gashin Annabi mai kyau zubabbe, ana kwatanta zubar gashin kan manzon Allah shigen irin gashin yanayin Japanese, za ka shi kamar tsiyayyam. To amma saɓanin haka ne na manzon Allah, tunda shi yakan buɗe tsakiyarsa sai ya shi kamar titi, sai ya kitse wani ya sako da shi kafaɗarsa ta hagu, ɗaya kuma ya kitse ya sako da shi kafaɗarsa ta dama. Wani sai ya kame gashin sai ya kitse shi ya saukar da shi a tsakiyar baya. Wani sai ya sake shi yar, sai ga ya nannaɗe akan kafaɗinsa ya kewaye. Ina da ciko a gaban goshinsa wanda inan naɗe ya ɗan sauko tsakanin wannan girar da wannan girar tasa. Yana da faffaɗan goshi mai haske, haka kan ga wal ina walƙawa. Gashinsa mai ƙirin ne, idan ya fito a rana sai ganin kamar haska madubi ina walwal a jikin garu haka yake. Haka idan ya zo kuma a duhu sai ganin hasken ƙyallin baƙin gashin ina ba da wal wal wal. Manzon Allah na giftawa. Yana da kewayayyar fuska ce da shi, amma yana da tsayin haɓa, yana da tsinin haɓa, yana da kewayayyar fuska, yana da dasasshiyar gira kamar zana ta aka yi da rula, shimfiɗaɗɗiya ce, kai ka ce ta haɗe da juna, kam inda Ummu Ma'abad take siffanta shi, amma girar bata haɗe ba, kawai tsabar kyau ta gani. Dan karan hanci ne ya ɗauku ya raba tsakanin wannan girar da girar, ya to shimfiɗeɗe ya kuma wani lankwaso, ya lankwaso, yana da gogaggen kumatu, shimfiɗaɗɗe mai gogaggen kumatu, jajaye kumatun Rasulullah, a goge ike jajaye, yana da dimple in yana murmusawa, yana da kwantaccen saje a jikin fuskar manzon Allah, akwai saje, yana da gammar gemu har izuwa ƙirjinsa kamu biyu, yayi gado-gado sosai gemu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da manya-manyan ƙwayar idaniya farare ƙal, sannan yana da tsananin baƙin ƙwayar idaniyar, ya kuma ɗan wani tafiyar jaja-jaja a cikin idaniyar manzon Allah.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Bayan wannan, ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam yana da siririn leɓen sama, na ƙasansa shine mai ɗan kauri. Yana da kyan jeruwar haƙoran ƙasa, ƙarƙar a jere suke, na sama ne suka ɗan rarrabu, amma a jere suke, amma sun ɗan yi rarrabu. Yana da wushirya a ƙasansa ko a tsakiyar bakinsa, ɗan nama kaɗan ya turo. Dadashinsa kala ne mai kyau. Yana da siririn harshe mai daɗin lafazi, mai jeranta lafuza ɗaya na bin ɗaya, gwadabe gwadabe. Yana da sunkuyayyen gani, yana da zaga-zagan gashin makiftai. In ya rufe kyau ne da shi, in ya buɗe ƙara kyau yake yi. Yana da faifayayyen kunne, yana da gogaggiyar fatan wuyaye. Dufarin mutum kakan ga fatar wuyansa da hammatarsa bata kai ainihin farin jikinsa ba, amma manzon Allah ba ka gane wanda ya fi fari. Jajir yake a miƙe, yana da dogon wuya, yana da guru-gurun wuya, yana da guru-gurun wuyan nan mai kyau. Da yawa kakan ɗauka alhariri ne yake ƙyalli a wuyan manzon Allah. Da yawa sai ka ɗauka ruwan daɗi ne, duk kuma ba haka ba ne, ƙwaryar isar kyau ce a jikin wuyan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya bambantu, ya gogu da kyan gaske. Ya bambantu, ya gogu da kyan gaske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A bayan haka ina da cikakkar karmar kafaɗa a cikin jikin manzon Allah yake. Yana da ɗamamman ciki, amma yana da faɗin ƙirji, yana da wani sansanin diddiƙen gashi a tsakiyar cibiyarsa da ya tafi har ƙirjinsa, a kwakkwance a jikinsa. Gashi mai yawan murmushi, baya fushi. Ga idan nasa makahulun min kuhulil inaya, idansa da kwalli daga kwallin Ubangiji. Ba ka ganin idan annabi ba kwalli, a haka yake a kwallance. Gashi mai taushin hannu kuma mai ƙamshin gumi, mai damshin hannu, mai sanyin gaisawa. Ka gaisa da ma'aiki sai kai zaton babu ƙashi a hannunsa. Kuma a sadaukai shi daban yake a cikin sadaukai, amma in ya riƙe hannunka sai ka ji kaman babu ƙashi. In ya saki ka kuma ka ringa rangaɗa ƙanshi kenan. In ya dafa kan yaro a cikin yara, sai yaron ya yi kwana 21, sati 3. Duk inda aka wannan yaron ana bambance shi saboda irin ƙamshin da zai ringa fita a jikinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana daga zaga-zaga cikakkun ƙafafuwa, ƙaurukansa da cinyoyinsa a ciccike suke. Yana da yawan sharaɓa nan, digadigansa a cike suke. Yana da kewayayyar maƙyangyama, yana da normal ƙafa a cike take. In ya tsaya akan dutse sai dutsen ya dotsa, in ya doɗa ta akan yashi sai ta bi miƙuwar yashin, sai ga yashin da yake tsotse sawun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba shi da muryarsa ba gantartar take ba, a'a, mai daɗin murya ne, mai gwarji, wanda na nesa yake jinsa kamar na kusa. Duk da cikarsa manzon Allah, duk daɗewar da yake yana wa'azi bai taɓa shaƙewa ba, muryarsa ba ta taɓa dishewa ba, bai taɓa ƙwarewa ba, bai taɓa shaƙewa ba, baka taɓa jin yayi gyaran murya ba. A'a, shi kullum kar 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 yake. Mai ɗanyen jiki ake kiransa. Kuna zaune da ma'aiki ba ka taɓa ganin ya kwantsa ba. Gashi yana tashi a cikin sahara, ga ƙura, ga rana, ga irin wannan dos ɗin ƙurarrake suke tasowa, amma ba za ka taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kwantsa ba ko ya yi busu-busu ba. Kuma jikinsa baya ɗaukar ƙura, mai kyau ne da ƙuda baya hawansa, mai haƙuri da ko tsaki manzon Allah baya yi, mai yawan murmushi da baya Allah wadai, mai yawan miƙawa da baya hanawa, mai yawan nasiha da baya kyara, mai yawan murmushi da baya ɗaura fuskarsa, mai sauƙin mu'amala, simple a cikin kowa. Har za ga mahaukaciya tana sosa jiki ta tsallako mazaunin annabi ta ce son ganin ka nake.
A kowa ya san mai taɓin hankali ce, amma ɗan Abdu bai wulaƙanta ta ba. A haka itashi ya bi ta, kuma a hakan ibita ta shiga da shi lungu ya zauna, ta ce kawai ta mata kiransa ne, kuma bai sa ya yi fushi ba, yana mai marhaba da ita. Da wannan ɗabi'ar tasa, gashi a Larabawa shine ɗan birnin annabi, ɗan gayan annabi, wayayyen annabi, amma duk da haka har ƙauye yakan bi aboki ya ziyarce shi, har cikin ƙauye. Duk da yake shine ajallar wara zatan ɗin, sai ga a wannan halin da yake yau gashi yana taya matansa aikin girki, gashi ana kokawar yanke-yanken nama da me, shine mai yau itace za a dafa nama tare da abokansa, ya zauna ya tankwashe kafa. Har in ka zo cikin abokan sahabbai sai ga su baki ɗaya ɗaya, sai shi da yake wararre ne ko ba bayani Muhammadin Rasulullah. Ta yaya yaro ya waru ba bayani, wa ka gani ba inuwa sai ubangidan bayi, wa ka gani haske na kewaye shi gaba da yamma sai shi na Jamul Huda, wa ga ina magana kamshi da haske na fita daga bakinsa sai tauraron annabawa, wa ka ji kuma yana da amsa kuwa a cikin muryarsa sai ranar Ubangiji ɗaya Muhammadin Rasulullah, wa kaga ina magana haske na dauraninsa, wanda ko a farin wata ya fito ake kokwanton wa ya haska wani, annabi ne ya haska shi ko ku hasken farin watan ne ya haska annabi. Mai sanyin farfajiya, mai hasken zahiri da baɗini, mai kawaici, mai kamewa, wanda baya kan ƙarar babu, baya ɗora wani nauyi ga wani balle ya gazar da shi. Komai nasa mai kyau a duk halinsa a ciki, komai nasa nagari a duk ɗabi'arsa ta gaske. Shine yake cewa ajallal wara zatan, shine mafi girman talakai a zati. In ya bayyana a filin yaƙi, sahabbai sai dai su koma bayansa. Ko shine mama Isha yake cewa malazun, mafaka ne shi, fala khawfun, da babu tsoro in ka fake a mazan manzon Allah. Ba ma kamar idza sammama al'adabu, idan makamai ta kuba suka zama kurame ba sa hira, sai dai kaka kaskakas, to annabi ne mafaka. In ka tuno Hunainu, ma'aikata ku koma baya na ku fake, ku koma baya na ku fake, ɗaya ne ni da nake yaƙi, mai suna Muhammad ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmuɗallabi nake, ɗan Hashimu, ɗan waye, ɗan waye, ɗan wane ne, annabin Allah nake ba fahari ba, manzon Allah nake ba da fahari ba, ni kaɗai ne ɗan gaban goshin Ubangiji, mu ma mu ƙara ba da fahari ba, Muhammadin Rasulullah. Wa asalan, ya fi kowa kyan asali, ya fi kowa kyan asali, tun daga kan annabi Adamu zuwa kan annabi Idrisu, zuwa kan annabi Adamu zuwa annabi Shisu, zuwa Idrisu, ya taho har wajen Huku su Arfa ya ilu, har zuwa kan annabi Nuhu. Ba a taɓa samun ɗa da isa irin jikan Nuhu ba. Shi gata ne shi na Khalilullahi. Duk a manzanni ana jinjina girman annabi Ibrahim, shi jikan annabi Ibrahim ne. Shi kuma annabi Ibrahim shine baban annabawan Banu Isra'ila, mafi yawa manzanni daga tsatsansa suka fita. Shi mai kyan asali ne manzan Allah. Kaga babansa ne annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine baban annabi Isma'ila, baban annabi Ishaqa. Kaga da annabi Ishaqa da annabi Isma'ila al'abbai suke, ubansu ɗaya. To annabi Ishaqa shine ya haifi annabi Yaqubu, shi ya haifi Isu. Annabi Yaqubu shine baban Lasabadu, wal Lasabada wal Asabada shine babansu. Su ne wa'annan Banu Isra'ila. Kaya ta lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ko da ake cewa a kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. To shi Isra'ilun shine wannan annabi Yaqubun. An kira shi Isra'ilu ne dan muƙaddamar da takaddamar ta faru tsakanin ɗan uwansa Isu. Ana kiran Isu da an baki da ya da sadi, dan takaddamar suka faru da shi, Sai zama ina neman ɗan uwan nasa dan ya mummunan aiki da shi da rana, shi kuma da rana sai ya bacci. Annabi Yaqubu da rana yana bacci, da daddare shi Isu yana bacci, ya ga da neman sa, shi kuma yana tafiya. Shi kuma in dare rana ta yi, shi kuma Yaqubu yana bacci, shi kuma Isu ina neman sa. Sai aka sa masa Isra'ilu, mai tafiyar dare, Isra'ilu matafiyin dare. Haka ita yi tun daga can lardinsu Jaziratul Arab sai da shigo har birnin Misra, dangin uwarsa shi Annabi Yaqubu. To a nan i zauna. To nan ne aka haifi 'ya'yan Annabi Yaqubu ɗin nan, a nan ne aka samu tsatso na Banu Isra'ila suka yawa. Shi kuma wancan ɗan uwan nasa Isma'ilu, a jikinsa ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fita. Da aka cewa 'yan annaba wannan gabaki ɗayansu 'ya'yan tiraka ɗaya ne, dukkaninsu 'yan uwan juna ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasraki bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz.